Masu kallonmu za su so ka bayyana takaitaccen tarihin rayuwarka. Shin wane ne Salmanul Farisi?
Na'am, Salmanul Farisi dai wani almajiri ne masoyin Annabi wanda ya tashi a unguwar Gwangwazo nan lokacin Aminu Dutse. So a nan aka haife ni, kuma a nan na girma, so a nan na yi wayo. So an haife ni a Gwale, a Gwangwazo, amma na girma a nan na yi wayo har kuma dai na mallaki hankalin kaina aka kawo yadda ake yanzu.
Haka, maganar karatu.
A taƙaice na yi makaranta, na yi primary Waziri Gida da Islamiyya a nan Tudun Wazirci. Ita na yi primary, sannan na yi secondary school SAS na School for Arabic ɓangaren boko. So na gama karatuna daga nan dai ka san rayuwar yadda ake ciki, Allah kuma bai ba da ikon ci gaba ba. So secondary school shine matakin karatu na.
Haka.
Yawwa.
To me ya ja hankalinka ka koma ko kuma ka fara yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yabon ma'aiki kenan, wato waƙoƙi na yabon ma'aiki? Kuma yaushe ka fara?
Eh, ni yabo gaskiya na fara shi tun ban san kaina ba. Ma'ana tun ina ɗan ƙarami kenan, ɗan mitsitsi. Lokacin na fara yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. So kawai na ga ina yi. An aka ce yaushe ka fara? So ban daidai yake da ka tambaye ni wace ce ta yaye ka. So gaskiya ban sani ba. Da ƙuruciya kawai gani ne ina yi, na taso ina yi kawai.
Haka. To me ya ja hankalinka kuma bayan na ƙuruciya gashi har yanzu an ci gaba an manyanta ana yi?
Eh to, duk abin da aka ce yau tun kana yaro ma ji kai kana ka taso da shi, so jan hankalin shi ma yana cikin wannan lokacin. Sai dai kawai dalilin da ya sa na fara yi a studio. Dalilin da ya sa na fara yi a studio shine ni dai ba abin da nake so irin a so Manzon Allah. To in dai buri na a so Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me za a ji daga gare ni wanda al'umma za ta so Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai na gano yaban nan da na jin ina yi ko da nake yi, wani zubin a raina, wani zubin in na ya wuce ma ba rubutacce ba ne ko wani abu, shauƙi kawai zan ɗanyi a hanya. To sai na ga ya kamata a ce na zo studio na rera ta fita, mutane su saurara, ko da gani za a ƙara samun soyayyar Annabi. So wannan shine buri mafifici a cikin burika.
Haka. To kamar yanzu ka kwashe shekara nawa kana irin wannan na shiga studio ɗin?
Sallallahu alaihi wasallam. So a alal haƙiƙa gaskiya ni na fara waƙa a studio aƙalla za a shekara kamar 16 da suka wuce. Kaga shi ma aka cire 16 a shekaru na watakil, so ba sai dai na ƙarasa ba.
A to ba za su wuce 100 ba. To kasancewa a waƙoƙin da kake yi kana Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin ya kuma batun sahabbansa da kuma wasu tabi'ai da waliyai da sauran annabawa al'amarin yake?
Gashi nan dai. Na'am, wato Annabi annabi ne.
Haka.
Babu wani mafifici sama da Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
So duk wanda zaka so shi dan Annabi zaka so shi.
Haka.
Duk wani abocin kusanci da Annabi kamar sahabbai, auliya'ullahi da suka gaya mana Annabi muka ji Annabi, matan Manzon Allah masu girma, ‘ya'yan Manzon Allah, kaga dukkaninsu wasu wani jigo ne wanda in babu su ma ba soyayyar Manzon Allah. So amma tun da na waye gari na ji na fara yaban Annabi, na so a ce ban waye gari na ji na fara yaban Annabi ba. Da ban waye gari na ji na fara yaban Annabi, to da su zan fara yabawa, sai kuma na fara yaban mai girma. So da na waye gari na ji na riga na fara yaban Annabi, a hankali na sai na gano wai wa zan yaba kuma kamar Annabi. To sai dai a cikin yaban Annabin dan riƙa kara kowa, amma maganar in ɗau mutum ko in ɗau sahabi, Allah ya ƙara musu yarda da girma, ina son su fiye da tunani saboda taimakon da suka yi wa Manzon Allah, ina ƙaunar su ƙwarai da gaske. So in na ɗau sahabi ne ya yabe shi bayan na riga na ji na fara yaban Annabi, to ya kai Annabi kamar ina shan madara ne mai daɗi, kuma sai na dawo sai na sami wata madarar, kamar ina shan wata dai madara mai daɗi kuma sai na dawo ina shan tsala wadda bata kai wannan madarar daɗi ba. Don haka tun da na wayi gari na ga gani ina yaban mai girma wanda duk wanda zan yaba a ƙasan sai yake, to ko sai na yanke decision ƙaunar nan tasu tana nan.
Amma annabi tunda na fara yaban shi, to duk wanda zan yaba kamar ba gaba na ci ba, baya na ci, ba baya, amma kamar haka ne nake ji. Da haka wannan shine dalilin da yasa sai na tsaya kawai a iya yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai masoya na jikinsa sai na sa su. Amma kafin nan na yi wa sahabbai waƙa kafin wannan tafakkurin ya zo min. Amma da a ce wannan tafakkurin ya zo min kafin na yi kasida, to da ba zan yi ta ba gaskiya. Sai dai su ma a riƙa ɗaukar su ina sa su a cikin yaban annabi, sai na ɗan yi musu baiti ɗaya biyu sai na wuce.
Kamar yanzu to waƙoƙi kamar kayi guda nawa?
To sun dai fi 100.
Wanda aka yi?
Eh, sun fi 100, amma ba zan ce gaskiya 100 da kaza ba, amma garanti sun fi 100.
To kasancewa duk abin da aka yi za ka tadda an yi nasara, shin wani irin nasara kai da in ka tuna a ranka kai da kanka za ka rinka jin daɗi kana nishaɗi tun da ka fara waɗannan waƙoƙi?
To alhamdulillah, akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da na yau kasida, yana cikin sahabban da na yaba kafin wannan tafakkurin. So gaskiyar magana ban taɓa kasidar da mutane suka karɓa irin ta ba. Kuma nasarar da na samu, akwai waɗanda suke cewa ba su san shi ba sai dalilin wannan kasida. So a ce ga wani sahabi mai girma irin Salman al-Farisi, wai wasu su ce ba su san shi ba ma ko ba su san kissarsa ba sai sanadin yabanka. Yau kai ne ka fito ka shelanta mutane Salman al-Farisi har aka waye shi aka san shi. So gaskiya ba nasara sama da wannan. Wasu da yawa haka suke cewa ba su san tarihinsa ba, ba su san shi ba sai da wannan kasida. Wannan ita ce nasarar da na samu wadda nake jin lallai annabi yayi farin ciki da ita, nake jin daɗi in na tuna ina alfahari da wannan, saboda yadda na fahimci annabi yana son Salman al-Farisi.
To wani irin ƙalubale, kasancewa duk inda aka samu nasara da kwai ƙalubale, wani irin ƙalubale ake fuskanta?
Eh, ƙalubale da na fuskanta kafin na tafakkuri, ina kowace irin waƙa. So akwai mutane abokan arziki da ake tare da su a wannan lokaci. So kusan alhamdulillahi abinda mutum yake nema a cikin kowane sha'ani haske. So lokacin da wannan haske ya nufo ni, sai nake ta kallon halin da nake ciki a cikin waƙoƙin da nake waɗanda ba na annabi ba. Lokacin ma fa ina na annabi, amma ina wasu kusan ma na ba su muhimmanci sosai. So a wannan lokacin sai na yi nazari, da na yi nazari sai na ga wai ya baki na ma wai yake iya yabon wani annabi. In waƙar soyayya zan yi, sai na ga ina waƙe budurwa ne, ina kamba mata, ina gaya mata wasu kalamai wanda kalaman nan tana iya yiwa ƙarya nake. To kai tsaye dai sai na ce na daina waɗannan waƙoƙin da na siyasa da sauransu, na ce na annabi kaɗai na zaɓa. Na haka a cikin masana'antar an samu suna tsokana ta, ana ce mun shehu, sai a ce mun shehu, shehu, shehu. To wannan suna dai ana gayin da izgili, ina amsawa, kuma sai ya bi ni ma da gaske. Sai wata serious za su zo, shehu kaza kaza, serious issue. Wannan shehun sai Allah ya mai da ita ta gaske a bakin mutane. So wannan shine dan kalubalen da na samu. Gaskiya ni ba ƙalubale na fuskanta da yawa ba, sai wasu daga cikin mutane da suka dan rabu da ni, suka dan ƙyale ni kawai, suka fita sabgata saboda na daina waƙoƙin soyayya da sauransu. So wannan shine kalubalen da na dan samu.
So wani abu kuma na ban mamaki, kai kake rubuta waƙa kake rerawa, sha'anin kuma kamar kiɗan ma da ake sawa a ciki kuma shi ma kai kake shi, ya abun yake?
Kiɗa? Ni nake kiɗa na.
Haka, maimakon ka je wani guri a yi maka.
Ka ga wannan? Eh, ni nake kiɗa na, kuma shi ma kiɗan alhamdulillah daidai gwargwado, tun ba iya ba har aka iya. Da ana yi mun, so kuma daga baya sai ya zama na iya, kuma ina yi wa kaina, tun ba na gamsar da kaina har ya zama zan yi wa kaina na gamsar da kaina.
Haka. To kamar yanzu wane waƙoƙi ne da in an ce wannan da an sa su ko kuma ka rera su kawai ana ji wannan an san kai ne kai tsaye, masu kallo za su so su san waɗannan waƙoƙi, ka rera musu?
Waƙar da ana yin ta kawai ba na shakkar duk inda za a shiga, inda mutum uku, huɗu, biyar, to za a samu ɗaya ya santa. Ita ce "Ni Salmani ina ta yaban Sayyidina Salmanul Farisi. Ni Salmani ina ta yaban Sayyidina Salmanul Farisi." Ina da odiyon ta, ba in sama ita da ita. Farko dole na sa Allah wanda ya ƙarfafa albashari da sahabbai masu shiga ƙura da jure dukkanin haɗari, masu barin ruhi fansa a annabi ba sa yin garari.
Ni Salmanu ina ta yabon Sayyidina Salman Farisi. Ya farko dole na sa Allah wanda ya ƙarfafa albashari da sahabbai masu shiga kura da jure dukkanin haɗari. Masu barin ruhi fansa a annabi ba sa yin uzuri, su sun yarda akan manzon sa afka dukkanin garari. Kai salati gun Mahamudu annabi mai tarin mabiya, alƙiblar duba ta hadi mai gwanjan shirya, annabi kenan sha duba ma ya ɗara shi abun kunya, uban ɗakin Salmana a yanzu baitocinsa nake aniya. Ku zo ku raka ni na yau bege ga sahabin annabi mai zikiri, wanda ya kira mazajen nan kusancin da cikar kadari. Na ji Rasulullahi da kansa na yi masa albishiri, aljanna tana shauki ta ga Salmanu cikinta tana marari. Ya musulunta a dab da shigar ma'aiki ɗai bata ai haka ne, sai dai bauta ta hana saduwarsa da annabi bawa ne. Ya ɓoye musuluncinsa don tsoron zalunci ne, tun kafin ya bi annabi ya amince manzon Allah ne.
To wannan ita ce kasidar Salman al-Farisi a ɗan taƙaice.
Ta kuma akwai wacce?
Eh, bayan ta akwai abin nema nake nema, abin nema, abin nema, abin nema kai nake ta nema, abin nema Rasulallah, da sunan wanda bai da mata ba shi da ɗa shi nake wa.
Abun nema nake nema, abun nema, abun nema, abun nema, abun nema. Abun nema, abun nema nake nema, abun nema Rasulallah, abun nema nake nema, abun nema Rasulallah, abun nema kai muke ta nema. Da sunan wanda bai da mata ba shi da ɗa shi yake bauta, walam ya da bai biyan buƙata, Ubangijin dukkan halitta shi ne ke daɗa bani dama mai yabon rainan soyi ba. Abin nema kai muke ta nema. Ya wanda baya ko gyangyaɗawa, dubin salati mara kewa ga shugaba mai kyautata, Ali sahabu suna da baiwa, sun yi biyayya gun habibi, ƙaunar su ce riba mu duba. Kai muke
Nema.
To daga ƙarshe wani godiya za a miƙa musamman ga wannan tasha ta Worldwide Hausa TV da kuma masu kallon ka a wannan lokaci?
To, godiya da gaishe-gaishe ina miƙa marasa adadi da ƙidayuwa ga dukkanin wanda ya kasance tare da wannan tasha, sannan Ina miƙa gaisuwa da yawa ga masoya Annabi da kuma su kansu wannan tasha da suke ƙoƙarin nemo sha'irai suke zanta da su. Allah ya ƙara ɗaukaka ta, ya bunƙasa ta saboda hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce godiyar da zan yi a taƙaice.
To, mun gode ƙwarai da wannan tattaunawa tare da kai.
Ni ma na gode.